أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Masu sauraronmu cikin wannan sabon shiri, shiri mai albarka wanda aka ƙirƙiro da shi a wannan tasha tamu mai albarka, wanda aka yi wa take tsarin tattalin arziki da hada-hadar kasuwanci a musulunci. Haƙiƙa wannan shiri ya zo a kan gaɓa, ya zo lokacin da mutane al'umma suke ƙishirwarsa, ya zo a lokacin da zai cike wasu gurabe wanda tsare-tsare na Bature da tsare-tsare da aka saba da su na tattalin arziki suka gaza warware matsaloli na al'umma, musamman mu a Najeriya. Domin muna maganar tsarin tattalin arziki hawa-hawa ne, akwai na duniya, akwai na ƙasashe daban-daban, akwai na international, akwai kuma namu wanda ya shafe mu, akwai ma namu na ɗaiɗaiku a matsayinmu na 'yan ƙasa, na ɗan adam, kuma na matsayinmu na musulmi. To babu shakka ba sabon abu ba ne tattaunawa akan abin da ya shafi tattalin arziki, amma la'alla wasu su ji abu kaman sabo an ce tsarin tattalin arziki na musulunci, wanda in ka taɓa fassara shi da turanci ka ce misali Islamic economic system, wato wani sai ya tambaye ka ya ce dama akwai Islamic economic system? Ya ba mu san shi ba, ya ba ma jinsa, ya yake kuma tsarin? Za a ci gaba da tambayoyi hawa-hawa akan wannan, domin a matsayinmu na masu koyar da wannan ɓangare mun sha cin karo da tambayoyi irin wannan. Kuma alhamdulillahi idan aka koro bayani, aka faɗi matakai da tsare-tsaren na yadda wannan tsari yake, sai ka ga mutane suna sararawa, suna jin daɗi, suna nishaɗin cewa lallai wannan tsari ya kai tsari kuma ya wuce duk tunanin yadda suke tunani. Misali in ka ɗau tsarin Bature, akwai abin da ake cewa capitalism, wato tsarin jari hujja, akwai abin da ake cewa socialism, tsarin gurguzu, akwai wanda ake cewa wai tsarin haɗaka, wanda ake cewa mixed economic system. To waɗannan duk yawanci ɗaliban tattalin arziki har da malamai ma wasu iya nan aka tsaya. Ba a san cewa akwai tsarin tattalin arziki na musulunci mai bunƙasa wanda ya kafa tarihi wanda har yanzu ba a sami irinsa ba. Kuma wannan tsari shine tsari ɗaya tilo wanda ya ɗore, ya yi shekara sama da 1400 har da ɗoriya ana yin shi, kaman ka ce a hau sama a sauko, a hau sama a sauko, amma har yanzu yana nan, kuma wanda ya san shi ya san shi, wanda yake amfani da shi yana amfani da shi, wanda kuma ya riƙo da shi ya san darajarsa. To kamar yadda na ce, in ka ɗauki tattalin arziki yana da ma'anarsa shine wata hanya ko hanyoyi da mutane suke samun kuɗin shiga ko suke fitar da abin da suke buƙata kuma su warware matsalolinsu da resources, wato kuɗaɗe ko kuma albarkatu wanda yake da su suke ƙarƙashin ikonsu, abin da ake cewa scarce resources. Resources, albarkatu, an yi ittifaƙi cewa suna ƙaranci ba don babu su ba, wanda za mu zo shi ma mu yi sharhi, mu yi jawabi cewa ta ɓangaren musulunci ya abin yake ne. Shin wai akwai resources, shin suna da scarce ko kuwa akwai su ga su nan da yawa, mu ne dai muke da matsala ko ba mu gano ba? To shi ma wannan ɓari ne wanda in Allah ya yarda za mu kalle shi. To wannan in ka ɗau wannan ma'anar za ka ga ma'ana ce kawai a buɗe, an ce ɗan adam Wato wani nazari ne, wasu hanyoyi ne nazartar ɗan adam yanda yake samu da kashewa domin ya biya buƙatunsa da ɗan albarkacin da yake hannun shi. Ba a faɗi waye mutum ɗin ba, ba a faɗi wane tsare-tsare yake bi ba, ba a faɗi yaya me manufar shi ba a rayuwa ko kuma ta cimma burin shi, me yake so ya cimma a rayuwa. To shi kuma tsarin tattalin arziki na Musulunci sai ce eh, haka ne, nazari ne ga ɗan adam yanda yake samu, yanda yake kashewa, yanda yake cin abinci da makamantansu, da kuma harkar kasuwanci da ɗan albarkatun da suke hannun shi, amma kuma ta mahanga ta shari'a. Ta mahanga ta shari'a. Domin shi a addinin Musulunci addini ne wanda yake cikakke, bai bar kowane ɓangare ba. Akwai ɓangaren ilimi, akwai ɓangaren sana'a, kasuwanci, tattalin arziki, lafiya, komi, rayuwa, ibada, duk akwai a tsarin addinin Musulunci. Saboda haka za ka ga hatta yanda za ka ci abinci ma sai da aka koya maka. Hatta yanda abincin idan misali za ka ci shi nawa ya za ka ci cikin ka, za ka ci ka ƙoshi ne tab kana nishi saboda kai ka ji daɗi, ko kuwa akwai wata tarbiyya da aka yi maka ta yanda za ka ci abinci ya zama ya ma amfani a jikinka kuma ya zama ka samu lada ta hanyar wannan cin abinci. To haka yake a cin abinci da kuma duk wasu buƙatunka da kake so ka biya a matsayinka na ɗan adam. Kuma wannan tsari duk da dai ya fi amfani ga musulmai, bai taƙaita ga musulmai ba, har wanda ba musulmi ba za su iya amfani da shi. Kai hasali ma wannan tsari yanzu ƙasashe ma da ba musulmai ba sun gano alfanun shi. Saboda me? Saboda gazawa da na faɗa a baya ta tsare-tsare na Bature, wanda a gaba ɗaya a jimilla globally a duniya, a irin financial crisis da ake ci, wato rushewar tattalin arziki. Ba mu daɗe da fitowa daga financial crisis ba, muka zo aka shiga silver, wannan babban bankin America da ya rushe, da manyan cibiyoyin hada-hadar kuɗi duk suna ta rushewa saboda tsare-tsare na cin riba da cin wato abin da ake cewa cinikin kasassaɓa, da kuma abin da ake cewa ciniki na speculation, shine cinikin da ba tabbas, wanda kawai ko kuma mutum yana yi ne kawai don ya azzalawa ya ci riba kawai, bai damu da ma me aka samar ba. To amma shi tsarin Musulunci ya yi kawo wasu matakai, wasu shika-shikai, wasu ƙa'idoji wanda in dai za a bi su to za ka ga cewa an samu tsari mai ɗorewa wanda kowa zai iya amfana da shi ba tare da ya jigata ba. Kuma tsari ne da yake da taimakekeniya a ciki, yake da wasu wato ƙa'idoji na daidaito. Akwai abin da duk a nazari na tattalin arziki akwai wani abu da wai ake ƙoƙarin kafa shi, ake ce mashi equilibrium. Shine a samu daidaito tsakanin mai siya da mai siyarwa. Wannan ana ce mai equilibrium. To wannan equilibrium ɗin yana wahalar da manazarta. To amma a theoretically, wato I mean theoretically a nazarce ana iya a nuna ina ne, wane farashi ne da mai siya da mai siyarwa kowa ya haɗu a kan shi cewa wannan farashin ya yi masa. Za ka ji cewa zan iya biya wannan wayar hannun 20,000. Mai siya ka ji cewa alhamdulillah ta yi mini. Mai siyarwa ka ji cewa alhamdulillah ka ci riba. To wannan shine tsarin equilibrium a aikace. To a nazarce ana ƙoƙarin iya kafa shi, amma in aka zo a ɗabbaƙawa yana da wahala ƙwarai da gaske, saboda shi tsarin da aka gine a kan shi, musamman tsarin jari hujja, tsari ne da ya kauce ya wofantar da wasu ƙa'idoji wanda za su haifar da wannan equilibrium ɗin. Misali, tsari ne da ya gini a kan son kai, ni ɗan adam kawai na kalli kaina a matsayin economic man ko economic agent. Shi kuma economic agent wai burin shi ya yi maximizing ɗin satisfaction ɗin shi.
Self-interested person, wani wanda kawai burin shi shine ya biya wa kansa buƙata, ya kuma wofantar, ya kawar da kai ga barin wato duba da yaya wane yake ciki, ya nan ake ciki. A'a, misali, me zan samu a harkar kasuwanci? Duk inda zan samu, ba ruwana da wahalar da mutane za su sha wajen biya, sai mutum ya tsaya akan wannan. Ko kuma me zan, wato idan abin da zan ci ne in sha, to shi ma sai ka ga mutum wannan ne damuwa. To waɗannan kaga ya yi nisa da abin da zai haifar da adalci tsakanin mai siya da mai siyarwa. To waɗannan abubuwa su ne wato shi kuma musulunci sai zamana Allah ya albarkace shi da cewa waɗannan shika-shikai da ƙa'idoji a cikinsa suke, a tare da shi suke, tare suke tafiya, ba a rarraba ba. Ba magana selfish interest, wato tsananin son kaina, babu shi a musulunci, babu shi a tsare-tsaren addinin musulunci ko na tattalin arziki. Saboda haka tsari ne da yake so ya nuna maka son juna, son ‘yan uwa, son na kusa, son maƙota, wanda za ka ga in ayoyi za a kawo suna da yawa. Muka ɗau rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko sahabbansa, za mu ga cewa aya ta sauka wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasa. Suna haƙura da buƙatar kansu ko da suna tsananin buƙata, saboda waninsu ya rabauta ko ya tsira da wata buƙata ya samu biyanta. To waɗannan abubuwa shi yasa muka ce shi musuluncin babu rabo, ba a raba tsakanin waɗannan ƙa'idoji ba da kuma manufar da yake so ya cimma. To in muka yi duba za mu ga cewa tsarin Bature ba haka yake ba. An zo nan ɓangare ɗaya an ce individual self-interested person ne, mai son ya biya buƙatarsa ne ta ƙarshe ba tare da la'akari da wani abu ba. Nan kuma ta ɓangare ɗaya wai an zo an ce ana so a kafa equilibrium, wato daidaito tsakanin mai siya da mai siyarwa. Shi mai siya yana tsananin son kayansa, mai siyarwa yana tsananin son kuɗinsa. I mean mai siya. To sai ka ga haɗuwar tasu za ta yi wahala. Amma idan da mai siya a shirye yake da ya ɗan khaffafa, ya ɗan siyar, ya bayar don wancan ya samu riba, shi kuma mai siyarwar a shirye yake da ya ɗan sauƙaƙa saboda mai shi da mara shi duk su samu biyan buƙata, to za ka ga ba wahala an haɗu a wannan tsari na equilibrium. To waɗannan abubuwa su ne wato mabuɗi wanda mahanga da za mu fara da su domin nuna tsarin tattalin arzikin musulunci tsari ne wanda Bature ke cewa unique, babu irin shi. Kuma in aka bi shi za a samu tsira, in aka kauce mishi za a samu matsala. To insha Allahu haka za mu ɗora, akwai wato topics, wato maudu'ai da za mu ci gaba da yi domin a ilmanta, a fahimtar da masu sauraro. Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah, kamar yadda na ce, wannan daidaiton na da ake nema a harkar tattalin arziki abu ne mai yiwuwa, amma sai an bi waɗancan shika-shikai da ƙa'idoji na daidaito, na ƙoƙarin tausasawa, na ƙoƙarin yin rahama ta kowane ɓangare. Saboda haka sai ka ga an haɗu a tsakiya, ba wani abu ne mai gagara. Amma yayin da aka ce rayuwa za a yi ta selfish interest, son kaina kawai, ko kuma rayuwa za a yi bi akan philosophy na tsarin da aka kawo na tattalin arziki, wanda shine tsarin da ake cewa ba gudun ya da ƙanin wani, ana ce mishi kamar tsarin idan ka iya ruwa ka fidda kanka. To idan in ka iya ruwa ka fidda kanka, ya ilahi jama'a, in muka shiga ruwa gaba ɗaya aka afka ruwa, ai da yawa ba su iya ruwa ba, kaga za su lime. To shi tsarin musulunci sai zamana idan har ruwan ma za a shiga, to wasu suna nan suna tanadi na ɗiban waɗanda ba za su iya iyo a ruwan ba, a fitar da kowa daga cikin ruwan. Amma tsarin in ka ɗau philosophy Falsafar da ta kafa tsarin tattalin arziki na jari hujja falsafa ce in ka koma tun daga Bentham da su manya-manyan masana tattalin arzikin irin su Adam Smith, duk da dai ya kawo wasu abubuwa wanda dole mu ci gaba da amfana, amma wannan dai ƙa'idojin na cewa tsari ne na son kai, tsari ne na in ka iya ruwa ka fidda kanka, to zai wahala ka ga ana samun abin da ake so. Sai ka ga musamman idan akwai bambancin addini, mutane su ga addininsu abin da ya ce, nan kuma ga abin da aka zo ake ƙaƙabawa, sai ka ga ba za a samu wannan equilibrium ɗin ba. To cikin wannan tattaunawa, cikin ikon Allah, za mu yi duba zuwa ga shi ainihin tarihin wannan tsari a gurguje. Za kuma mu duba zuwa wato sources, wato ta ina ne wato maɓuɓɓugar ilimin, ina ake samun wannan tsari na tattalin arziki misali na musulunci, wanda ko ban faɗa ba na san masu sauraron mu tuni sun fara hararowa, tunda ka ce na musulunci ai nan da nan za a gaya maka sources, amma dai a ɗan jira domin a ƙara fahimtar yanda abin yake. Sannan insha Allahu za mu zo mu duba zuwa wato yaya tsarin yake, ina ne wato shingensa, ta ina da ina ya shigo, misali ɗaiɗaiku da ƙungiyoyi da kuma ƙasa gaba ɗaya. Sannan za mu zo mu duba insha Allahu waɗannan ƙa'idojin da ake cewa principles ɗin, principles na Islamic economic system, su wanne ne principle? Idan mutum yana so ya aiwatar da shi a ɗaiɗaiku ko a ƙasa, ta yaya zai aiwatar da su? To sannan haka dai za mu ci gaba daki-daki, kamar misali yaya mai manufar mai yin aikin sana'a, production, ko kuma wani aiki na da yake kawo gudunmawa ga ci gaban tattalin arziki, mai manufar shi, ya ci riba ko kuwa akwai wata manufa ƙarin akan ribar. Haka za mu ci gaba zuwa ga shi kansa mai nema, mai siyan kaya, da kuma batun raba arziki da hanyoyin samun kuɗi a musulunci, da kuma tsarin da falsafar da ta gina waɗannan tsarin, da kuma tsarin ma muka gangaro a aiwace irin ƙasashenmu irin su daular Usman bin Fodio, Allah ya musu rahama, wani irin tanade-tanade koya suka aiwatar da waɗannan tsari, da kuma yadda wannan tsarin yake samar da ci gaba mai ɗorewa fiye da wanda ba shi ba. Sannan mu duba tsarin bankin musulunci da kuma rabe-rabensa, da kuma yadda kasuwanci musamman tsari na zamani da harkokin rabon zakka da dukiya da makamantan wannan. Cikin ikon Allah a daki-daki masu sauraron mu, in kuna biye da mu za mu kawo muku waɗannan abubuwa domin su nuna mana yanda za a fitar da wato abin da ake cewa a'i daga rogo, ko kuma a fitar da wato abin da yake ya zama matsala cikin al'umma domin a samu maslaha wadda za ta kawo ci gaba mai ɗorewa a cikin al'umma. Idan muka koma baya game da shi wannan tsari, tarihinsa a gurguje, sai mu ce tsarin tattalin arziki na musulunci tsari ne da ya zo tare da musuluncin kansa. Wato idan shekarar musulunci shekara 1000 ko zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, to shi ma wannan tsarin shekarunsa kenan. So saboda haka, amma a baya-bayan nan, bayan abubuwan da suka faru na tarihi sun faru, akwai daula da wake 'yan mulkin mallaka sun zo sun yi mulkin mallaka, sai zamana ƙasashen musulmai sun samu kansu cikin yanayi mara daɗi. Gashi ma an samu 'yancin kan, amma ana cikin ƙangi na wahala, na talauci, na rashin daidaito, na rashin ayyukan yi. To wannan sai sa malamai masana tattalin arziki musulmai, musamman da ƙasashen India da Pakistan da Indonesia da Malaysia da ƙasashen wasu daga na Larabawa, suka yunƙura cewa to me zai hana mu koma tsarin addinin musulunci na Islamic economic system. To daga nan a 1940s, a shekara ta 1040, aka fara rubuce-rubuce na modern Islamic economic system, wato tsarin tattalin arziki na musulunci na zamani wanda za ka iya contemporary Islamic economic system. Kamar yadda na faɗa, tarihin musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo, ai gaba ɗaya ne daula da aka kafa a tafe take da siyasa da tattalin arziki da zamantakewa, gaba ɗaya ake komai. An kafa tsarin zakka, an kafa na waƙafi, na taimakekeniya. Bayan sa ma sahabbai, ka amanta Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ce zai yaƙi duk wanda ya hana zakka, kuma ya yi, kuma ya dawo da su, kowa ya zo yana biyan zakka. Bayan shi Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kafa tsarin zakka, ya kafa tsarin baitul mal, wanda wasu malaman suna ganin Sayyidina Umar radiyallahu anhu shine wanda wato ya kawo wasu tsare-tsare na tattalin arziki na musulunci wanda har duniyar da ba ta musulmai ba take amfana. In ka ɗau tsarin fansho, Sayyidina Umar ne ya kawo shi. A tarihi shine wanda ya fara ganin mutum yana ya gaji, ya yi aiki, ba shi da tallafi, ice yanzu me kake, ice ba shi da kuɗi, ba shi da mai taimaka mai, amma ya yi aiki ma gwamnatin daula, amma yanzu gashi babu mai taimaka. To daga nan suna Usman Umar ya ce to za a sa masa fansho ya dinga karɓa tun da ya ba da gudunmawa a baya. Masana tarihi da hadisi sun san wannan. To haka na sauran sahabbai lokacin suna a Umar bin Abdulaziz an kafa zakka da harkar waƙafi, musamman zakka, ta yanda an ma rasa masu karɓar zakka saboda tsarin ya inganta, ya kyautata, yana warware matsalolin al'umma. To haka dai za ka yi tattahowa har daular Ottoman Empire ta ɗabbaka tsarin al'amarin tattalin arzikin musulunci da ci gaba a rayuwa ta yanda tana cikin dauloli huɗu da suka mallaki duniya zuwa yanzu. To kuma har yanzu tana da tasiri. Akwai ragowar auƙaf, wato a tsarin auƙaf, waƙafi shine sadaka mai gudana, mutum ya ba da gida ko masallaci ko wani guri da ake abun nan. To haka in muka ga, to waɗannan malamai sai suka ce dole mu koma mu yi duba da nazari kan yaya za mu raya waɗancan abubuwa namu na tarihin musulunci domin mu warware matsalolinmu na rashin aikin yi, na talauci da cin bashi da ake yi daga ƙasashe manya da makamantansu. Masu kallon mu, insha Allahu a shiri na gaba za mu ɗora a kan waɗannan jawabai da muka koro, musamman abin da suka shafi tsarin tattalin arzikin musulunci da hada-hadar kuɗi da kasuwanci da makamantansu, domin mu san cewa wannan abu ga namu, ga wanda ba namu ba, ga wanda zai fitar da mu daga matsalolinmu domin mu amfana duniya da lahira. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mu haɗu a shiri na gaba insha Allah.